Assalamu alaikum al'umma, ku biyo ni don jin yadda zan tambayi wancan ofisan. A kullum kowane lokaci na wuce ina ganin shi yana yawan tagumi. To yau ku biyo ni in je in masa tambayoyi menene ke damunsa. Allah ya sa dai ba zai yi fushi ba. Ku biyo ni ku jin da farko har ƙarshe yadda za mu yi da wannan ofisan. Assalamu alaikum. Ofisa. Ofisa, da Allah ka ɗan yi hankuri. Ina son maka wasu tambayoyi ne, saboda a kowane lokaci in zan wuce a nan ina yawan ganin ka da tagumi, kana tagumi. To a yau ina so in tambaye ka meye dalilin na taguminka a kowane lokacin da nake yawan ganin ka a nan gurin. Da fatan dai ban ɓata maka rai ba da wannan tambayan da nake maka.
A'a, to ai ba yadda za ka ɓata min rai. Ai da ka zo ka yi sallama kuma ka nemi izini a guri na ka ji me dalili. Tabbas, zamana a nan gindin bishiyar nan ba komai yake sa ni zama nan ba, irin yadda muka saki Ubangiji.
Gaskiya ne, ofisa.
Irin yadda muka saki Ubangiji, a kuma irin abin da mutane ke yi kaman ba za a mutu ba. Akwai abu biyu da yake bani tsoro. Shin a ina za ka mutu? Wani aiki kake yi za ka mutu? Za ka mutu za a ga gawarka ko ba za a ga gawarka ba? Za a yi mata sallah ko ba za a yi mata sallah ba? Za a suturta ta ko ba za a suturta ta ba? Za a binne ka ko ba za a binne ka ba? Wannan abubuwan suna tada min da hankali matuƙa gaske. A kullum na zauna a nan, waɗannan abubuwan nake kawowa a rayuwana. Nan iya zama daga nan har awa 10 a zaune a nan. Abun da yake damuna kenan, wanda in na zauna nakan kai awa 10 ko 12 ban yi magana da kowa ba. Yadda mutane suka ɗauka duniya, duniya gurin neman kuɗi. Yadda mutane suka yadda da su ba da jinin 'yan uwansu domin cimma burinsu. Yadda mutane suka ɗauka duniyar nan kamar ba za a mutu. Yadda manya-manyanmu suke ɗaukan duniya kamar in sun mutu za a dawo da su. Na rantse da Allah, ba wannan abun yana tada min da hankali na iya sosai. Maganar security, insecurity da muke fuskanta a nan, wannan muna yin ƙoƙarin mu, iya ƙoƙari.
Wato, ofisa, hanzari ba gudu ba. Ina son maka wani tambaya. Wannan abun ya daɗe yana ci min tuwo a ƙwarya. Zan ga duka irin yawan yadda ake kashe sojoji, zan ga kamar ba sa tsoron mutuwa. Sai in ga a kowane shekara ninka mutane wanda suke neman aikin ninkuwa suke yi. To wannan abun shine yake yawan bani mamaki. Wai sojoji ba sa tsoron mutuwa ne, ko ko dai me yake sa suke ta jin sha'awan aikin a kowane lokaci? Za ga ba sa tsoro na mutuwa. Karuwa ne mutane suke kama, suke shiga akan wannan aikin. Ina so ka ɗan mun bayani, ofisa, akan wannan tambayan nawa.
Ai maganan farko abin da zan ma magana a nan shine, in ka tashi ka samu kanka a cikin musulunci, to ka gode ma Allah.
Alhamdulillah.
Magana biyu ce zan yi a nan, guda uku. In har ka yarda da babu wanda ya ɗora maka, babu wanda zai kashe ka lokacin ka bai ba, to ka ci jarabawan nan.
Haka yake.
In har ka yarda babu wanda isa ya kashe ka sai lokacin ka yayi, to ka ci wannan jarabawan.
Haka yake.
Ai soja ai an yi shi ne dan faɗa. Idan soja ba a yi shi dan faɗa ba, to menene zai yi?
Gaskiya haka.
Abin da nake so da kai a nan shine, mutuwa ɗaya ce, daga ita babu wata.
Gaskiya ne.
In ma dai ka zo ka shiga aikin sojan ka mutu, in ma dai baka shiga ba sai ka mutu.
Haka yake.
To a tunani na aikin soja aiki ne na menene, na shahada. Tabbas da ka riga ka san cewa idan ka je kare ɗan uwanka kada a kashe shi, kada a kashe shi, ka yi jihadi.
Haka yake.
Aka kashe ka, ka yi jihadi. Kuma bayan wannan, wallahi summa tallahi, Kowaye gatarka a duniya, in Allah ya sa za ka mutu rana kaza, guri kaza, daidai ƙarfe kaza, wallahi sai ka mutu.
Haka yake, officer.
Ko ka shiga soja ko kar ka shiga soja, ko kana ɗaki ko kana zaune, ko kana neman wajen neman me yake suna neman halaliyanka, ko kana fira, ko kana gurin mai shayi, ko kana gurin mai indomi, wallahi idan Allah ya ce lokacin ka yayi, babu second ɗaya da za a ƙara maka. To da haka duk masu roshin su shiga soja, wallahi Allah ya riga ya rubuta wane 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 sai yayi soja. Duk wanda ka gani ya zo bai samu soja ba, Allah ya rubuta babu abincinsa a mene a gidan soja. Amma maganan tsoron mutuwa ko wani abu, to inda zaka yi tsoron mutuwa, ya tabbas mutuwa abin tsoro ce. Amma dai inda kana kan aikin gaskiya, ka riƙe gaskiya da amana, kuma ka san aikin da kake ciki, to wani ne zaka tsoro?
Gaskiya haka
Sai tsoro ɗaya ce kawai. Tsoron da ya kamata ka yi shine, to wani guzuri za ka kai ma ubangijinka, me ka aikata, me ka yi, taimakon me ka yi, shine kawai zai baka tsoro. Amma maganar mutuwa, ko ka yi ko ka so, dole sai ka mutu. Kuma don da ya zama soja ba, wannan mutumin Allah riga ya rubuta tun ranar gini, tun ranar zane, sai ya zama soja. Duniya ta haɗu, duk duniya da sun tsaya masa kada ya zama soja, in Allah ya ce sai ya zama, sai ya zama. Idan duk duniya ta taru ta ce ba zai zama soja ba, Allah ya ce sai ya zama, sai ya zama. In duk duniya tana son shi shiga soja, Allah ya ce ba zai zama, ba zai taɓa zama ba. To da aka maganar mutuwa wannan ni ba ya gabana ko kaɗan, ko kaɗan, ba na sa shi a lissafi. A kullum dai Allah ka ba mu ikon kamanta gaskiya da ka ɗora muna shugabanci akan wayansu.
To al'umma, kun ji yadda muka tattauna da ofisa akan bayanin tsaro. To sai ku biyo mu a wani shafi na gaba yadda za mu kara masa wasu tambayoyi akan abin da ya shafi aikin nasa.